Ƙaruna ya kasance mai tarin dukiya wanda ake kyautar zaton babu mai irinta a zamaninsa. Ƙaruna ya kasance ɗaya daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam. Ya kasance mutum mai ɗagawa da girman kai. Ya ƙi amsa kiran da Annabi Musa yake masa saboda ya kasance mutum ne mai tarin dukiya. Wasu malaman tarihi na cewa Ƙaruna babban Annabi Musa ne alaihi salam. Haka kuma wasu masana tarihin na cewa a da Ƙaruna ba shi da tarin dukiyar da yake da ita, har sai da ya je gurin Annabi Musa alaihi salam ya roƙa masa, inda Ƙaruna ya yi noman kabewa, kowace aka fasa cikinta sai an ga zinare. A haka Ƙaruna ya zama attajiri, a ƙarshe kuma ya bijirewa Allah tare da ƙin yin imani. Allah ya ambaci sunan Ƙaruna a Suratul Ƙasas tare da bada tarihinsa. Tarin dukiyar da Allah ya bawa Ƙaruna ya kasance makullan taskar dukiyoyinsa, sai an tara gadda masu yawan gaske kafin su iya ɗaga shi su buɗe. Daga cikin tarihin Ƙaruna da irin ɓarnan da ya aban ƙasa, akwai wata rana da Ƙaruna ya fito wa mutanensa cikin ƙawa da ado, tufafinsa suna jan ƙasa. Wasu daga cikinsu suna cewa da ma a basu abin da aka ba Ƙaruna, domin ya kasance wanda ya samu rabo mai girma a nan duniya. Wasu daga cikin masu imani a cikin mutane suka mayar musu da martanin cewa, kai can ku, tufar Allah ita tafi dacewa da waɗanda suka yi imani da aiki na gari. Ƙaruna ya kasance ya yin imani ne saboda girman kai, domin gani yake ya zarce wanda yake masa wa'azi da wasu ni'imomi na rayuwa. A ƙarshe Allah ya halakar da shi da dukiyarsa da kuma jama'arsa sakamakon ƙin yin imani da Allah maɗaukakin sarki. Ni ce ta har kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari.